السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. بارك السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da wanda Asabar wanda ya dace da 21 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 16 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Yau za mu tashi suratul Hujurat. Kafin haka akwai tambayoyi kamar haka. Wani ya rubuto cewa kafin azumi ya kama yana fama da rashin lafiyar da aka ba shi ka'ida na shan magani so kaza a yini. So biyu misali, yanzu azumi ya kama yayi zai da wannan ka'ida ta shan magani? Tunda dai baka da lafiya sai ka sha magani har zuwa lokacin da zai kare. Idan adadin kwanakin sun riga sun kare sai ka ƙirga su bayan sallah sai ka rama. Wani kuma yana tambaya ne dangane da abin da ya shafi rage gemu ba aske shi gaba ɗaya ba, kamar mutum ya saisaye shi, menene hukuncin hakan? Karkashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba a taɓa ganin ya rage ba, to amma an sami fatawoyi na sahabbai kamar su Umar dan Khattab, Abu Huraira, Abdullah bin Umar da waɗansu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna ragewa musamman idan sun je aikin haji ko umara, yayin da suka yi aski sukan yi saisaye dangane da gemun su, amma suna rage kadai abin da ya karu ne akan kamu ɗaya. Idan suka haka suka kama haɓar, abin da ya karu akan haɓa din shine suke yankewa. Na'am, shi kenan an gama kan ai ba wani ƙarin bayani. Wannan kuma wani littafi ne mai suna Addu'a'ul Ma'surat, an rubuta Special Prayers wanda aka yi shi cikin harshen Turanci. Wani yana tambaya ne ingancin sa. Na karanta shi gaba ɗaya, addu'o'in da ake zanawa ba su tabbata cikin sunna ba, galibi hadisai da isai ko mawdu'ai ko marasa asali ma gaba ɗaya. Da haka ne da na faɗa muku tun kwanaki, akwai littafin Hisnul Muslim, na ga waɗansu ma sun fassara shi da Turanci, yana da matuƙar muhimmanci. Galibi abin da ke cikin ayoyi da kuma hadisai da suka inganta daga manzon Allah su ya kamata a kula sama da irin waɗannan. Wannan kuma yana cewa lafazin alkafi da almannan da alhannan da azzakiyu da adda'im da alqadim, shin waɗannan suna cikin asma'ullahi al-husna? Lafazin almannan ya tabbata cikin hadisi cewa na cikin asma'ullahi al-husna, amma da alhannan da azzaki da adda'im da alqadim suna buƙatar ka binciko su a hadisi. Wannan kuma ya ce wai mutum ne ya kusanci matarsa cikin azumi, wata aka ce ita ce da ramuwa, shi babu ramuwa a kansa. Kaga sun faɗa ma abin da yake ba daidai ba. Ita kan yadda ka faɗa ramuwa ce a kanta babu kafara, amma kai bayan ramuwa ma sai kai kafara. Ƙa'idar kenan. Mutumin da ya zo ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, na halaka, na faru da iyali na cikin watan Ramadan. Manzon Allah ce kana da baiwa mu'mina da zaka yanta? Yace a'a. Yace to zaka yin azumin wata biyu a jere? Yace wa manzon Allah gaji ni dai ma na kasa. Sai da na kusanci iyali na ballanta na wata biyu a jere. Sai manzon Allah ya gurgushi. Yace to sai ka ciyar da miskinai 60. Yace ba da abin da zai ciyar da miskinai 60. Manzo Allah sai ya zauna, yana zaune sai aka kawo sadaka don manzo Allah ya raba ga mutane. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka ya bashi, ya ce je ka ciyar da miskinai kai kafarar ka. Sai cewa zan ba gidan da ya fi gida na talauci cikin Madina? In dai wanda ya fi talauci zan ba ku duk cikin Madina ba talaka iri. Sai manzo Allah ya murmushi ya ce to je ka ciyar da iyalinka. Mahallu shahid a nan gurin, manzo Allah ya umarce shi ne da yin kafara a ɗaya daga cikin matakan nan ba tare da ya tuntuɓi kuma matarsa cewa je ka ce ita ma ta yi ba. Da haka idan mutum ya kusanci iyalinsa cikin Ramadana, To shi ne da kafara din ita kan ramuwa ce akan ta, azumin ta ya lalace, dole sai ta rama, amma ba inda nasi ya ce dole sai ta yi kafara. Ko fahimci wannan da kyau. Wannan yake cewa yana gaisuwa ga malam da kuma masu sauraron karatu, amma yana fatan da Allah a sanar da waɗanda suke sauraron karatu irin wanda suke miƙe kafa din na gaban malam. Wato yana daga cikin abin da malamai suke faɗa a babin adabu talabil ilmi, yana daga cikin abin da malamai suke faɗa cewa yana da kyau mutum ya zauna a gaban wanda yake koyon karatu wajen su cikin ladabi tare da girmamawa. Daga cikin abin da suke kawowa, kar mutum ya miƙe kafa ko kuma zama na shaƙatawa, zama na ɗaukan ilimi. To amma kuma idan wuri ya matse, kuma idan mutum ya zanto irin masu jiki ɗin nan ne, ina in yi tattare kafafun su zai sha wahala. To irin wannan idan ya miƙe babu laifi, in kuma zai iya abin nan to shi kenan. Wannan kuma wani bawan Allah ne mai sauraron darussa game da rubutu, sunan shi Khairullahi Muhammad Auno. Yace kai bayanin cewa a cikin fatawar da ka faɗa ranar 19 ga watan Ramadan dangane da taimama, ka ce ana shafar hannu ne kawai zuwa wuyan hannu da kuma fuska, ba a shafar hannu zuwa mirfakai. Yace ni kuma na karanta cikin Muwatta na Imam Malik, an karɓo daga Nafi' yake cewa Abdullahi dan Umar ya dawo daga wurin da ake kira Jurf. Lafazin al-Jurf wani ƙauye ne da bayan garin Madina yake, amma yanzu yana cikin Madina, ta zama unguwa cikin unguwannin Madina. Ya dawo daga Jurf, sai ya zo ruwa ya yanke masa, yana son ya yi taimama, sai ya yi taimama, cikin taimamar ya shafi har gwiwar hannunsa. Ya ce kuma sannan an tambayi Malik Ibn Anas dangane da yadda mutum zai yi taimama, yadda zai taimama, ya ce mutum zai yi taimama ne ya shafi har gwiwar hannunsa, sannan kuma zai bugi kasa ne sau biyu, bugu na farko da bugu na biyu. Ban ce maka ba babu hadisai wanda suka ce a yi bugu biyu, amma duk hadisin da ya ce a yi bugu biyu hadisi ne da'ifi. Duk hadisin da ya ce a yi bugu biyu, a shafi kasa sau biyu kafin a yi taimama, fa'alam annahu hadisun da'if. Duk hadisin da ya ce a shafa zuwa gwiwar hannu bai inganta ba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Gashi nan cikin Bukhari, ka je ka duba hadisin Ammar ibn Yasir da sauransu. Za ka samu duk hadisin da suka inganta sun tsaya ne a daidai wuyan hannu, kuma bugo ɗaya ake wa kasa ba biyu ba. Ka duba Bukhari, ka duba Muslim, ka duba ingantattun hadisai, amma duk wanda ya kara kan haka da'ifi ne. Da haka ma Bakar Abu Zaid ya kawo shi cikin littafin Ma la yasihu fihi hadith, sai jero waɗannan al'amuran da ake cikin taimama wanda na faɗa maka cewa babu hadisi a kansu. Wannan kuma takarda ta ƙarshe wata baiwar Allah ce ta rubuto. Irin wannan takardun suna da yawa, da maza da mata duk sun rubuto suna cewa dan Allah ka daina damuwa dangane da wanda suke zagin ka ko suke faɗin bakar magana ko kaza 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 kaza. Da dai godiya da addu'a ta gari, na gode, Allah saka da alheri. Na karanta wannan guda ɗayan ne a madadin sauran dukan su, kowa Allah saka masa da alheri bisa ga kyakkyawan niyyar. Za mu tashi suratul Hujurat. Suratul Hujurat ita ce jerin sura ta 49 a cikin jerin surorin Alqur'ani, kuma tana kunshe da ayoyi 18. Sura ce wanda take madaniya, bi ma'ana an saukar da ita bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa Madina. Waɗansu malamai na kiranta da suna suratul akhlaq, sura da ta shafi bayanai dangane da ɗabi'u na gari da halayya ta gari, ladabin zaman tare da ake buƙata ya wakana tsakanin al'ummar musulmi da junansu. Bayan ta yi mukaddima da shimfiɗa dangane da ladabin da ake so ya wakana tsakaninmu da Ubangijinmu, tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma. Mai Allah madaukakin sarki ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Bayan bismillah Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. La tuqaddimu, kar ku gabatar da aiki ko magana, bayna yaday Allahi wa rasuli, gaba da Allah, gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abdullahi dan Abbas ya ce ma'anarsa shine la taf'alu khilaf al-kitabi was sunnah, kar ku aikata wani abu kishiyar alqur'ani, kishiyar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wattaqullah, ku tsare dokokin Allah wajen abin da aka ce ku yi, ku yi, wajen abin da aka ce ku bari, ku yi ƙoƙarin bari. Inna Allah sami'un alim, lalle Allah maɗaukaki sami'un mai ji ne, sannan kuma alimun masani ne dangane da halayenku da al'amuran da kuke ciki. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tarfa'u aswatakum, kada ku rinka daga muryoyinku, fawqa sautin nabi, sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ladabin zama da manzon Allah sai da amincin Allah tabbata gare shi da Allah ya ɗora sahabbai a kai shine idan suna magana, yayin da manzon Allah ke magana, kar su yi magana sama da muryarsa, za su yi ne kasa da muryarsa sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, wala tajharu lahu bil qawl, kada ku bayyana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zance, ka jahari ba'dikum li ba'd, kamar yadda sashin ku ke bayyana ma sashi zance. Wannan yayi daidai da faɗin Allah ta'ala, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'd. Kada ku mayar da kiran da kuke wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam irin kiran da kuke wa junanku. Irin yadda zaka ce ya Abubakar, ya Umar, ya Uthman, ya Ali, ya Zaid, ya Salih, to kar ku ce ya Muhammad. Kar ku mayar da kiran da kuke masa irin kiran da kuke wa junanku. Dan ba za ku ce da shi ya Muhammad ba, sai dai ku ce ya Rasulullah, ya Nabiyallah, ya Abul Qasim, irin abin da ya kamata a kirayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'd. Shine ma'anar wala tajharu lahu bil qawl, kar ku bayyana masa da zance lokacin da kuke magana, ka jahari ba'dikum li ba'd, kamar yadda kuke bayyana ma junanku. Sannan kuma ayar na ɗaukar ma'anar la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'd, kar ku bayyana masa murya irin yadda kuke bayyana wa junanku, kar ku bayyana zance a gare shi irin yadda kuke bayyana wa junanku. Sai ya zanto ayar gaba ɗaya ta hana mu al'amura guda biyu ne. Wato na farko, kada mu ɗaga murya sama da muryarsa. Na biyu, kar mu bayyana daidai da bayyanawarsa. Sai abu na uku shine za mu yi, in za mu yi zance mu yi ƙasa da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Wala tajharu lahu bil qawli, kada ku bayyana masa zance ka jahari ba'dukum li ba'd, kamar yadda sashin ku ke bayyana wa sashi zance. An tahbata a'malukum, dan jin tsoron kada ayyukan ku su lalace, wa antum la tashkurun, alhali ku ba ku sani ba. Ma'ana ka iya yin wani abin da zai rusa aikin ka ba tare da ka sani ba. Hadisi ya tabbata daga cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi ibn Abi Mulaika yake cewa Abdullahi ibn Zubair ne yake cewa ya bani labarin cewa kadal khayrani an yahlika Abu Bakr wa Umar. Zababbun mutanen nan guda biyu saura kiris da sun halaka, saura kiris da sun fada ramin bata, wato shine sayyidina Abubakar da kuma Umar dan Khattab. Abin da ya faru shine wata kabila ce daga cikin kabilun Larabawa, Banu Tamim, suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kafin su koma ƙauyen su, manzon Allah na son ya naɗa musu shugaba a cikin su. Sai sayyidina Abubakar yake cewa Amir Ma'bad ibn Habib, ka naɗa musu wato Ma'bad ya zanto shine shugaban su. Shi kuma Umar dan Khattab ya ce a'a, a naɗa Al-Qaqa ya zanto shine shugaban su. An gane ko? To cikin waɗannan mutane guda biyu Da suka yi rikici, Abubakar ya ce wane, Sayyidina Umar ya ce wane, sai Sayyidina Abubakar ya ce da Umar, ba abin da kake nufi sai dan ka saba mai, yasa ka kawo wannan shawara. Umar dan Khattab ya daga murya ya ce wallahi ba na nufin saba maka. Wannan daga murya da suka yi jayayya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar da wannan aya: ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ma'ana kai Abubakar da kace anaka wato ainihin Alqaqa ibn Ma'bad, ka dai kai shiru kar ka ce komai. Kai kuma Umar dan Khattab da kace anaka Al-Aqra ibn Habis, kai ba kai shiru, kuna gaban manzon Allah, kar wanda yake wani abu sai ba manzon Allah ya yi hukunci. An gane ku? La tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'd an tabata a'malukum wa antum la tash'urun. To waɗannan ayoyi da wannan din da ta farkon duk suna da alaka da juna. Da haka a wata fassarar ko waɗansu littattafan tafsirin bayan sun kawo ayar farko sai su kawo wannan hadisin da na ambata. Waɗansu kuma bayan sun kawo ta biyu ne sai su kawo ta. Waɗansu kuma suna haɗa ayoyin guda biyu sai su kawo hadisin ƙarƙashin su. To duka dai da waɗanda suka ware da waɗanda suka raba, shi hadisin yana da alaka da saukar ayar. Domin abin da kowannen su yi yunkurin yi tsakanin Abubakar da Umar na cewa a naɗa wane ya zanto kamar ci gaba ne kafin Allah ya ce, kafin manzon Allah ya ce. Da haka aka ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Sannan abin da suka yi na rigima da juna da mayarwa da juna martani da kakkausan harshe ko daga sauti, shi ma dai wani abu ne da bai dace ba. Da haka aka ce la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Sannan wani hadisin daban wanda shi ma Imam Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito shine hadisin Anas bin Malik, lokacin da ita wannan aya ta sauka, mun ji cewa Abubakar da Umar suka yi kaza ta sauka. To bayan saukar ta sai wani sahabi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya yi shi da babban sauti, ba da niyya ba, idan ya zo gaban manzon Allah sai ya yi babban sauti, saboda haka halittar sai. Lokacin da wannan aya ta sauka sai ya zauna a cikin gidansa ya daina fita, shine Sabit ibn Qais ibn Shammas. Ya zauna cikin gida baya fita ko ina. Kwana biyu sai manzon Allah tambaye labari, yaya kwana biyu ban ga Sabit ibn Qais ba? Sai Sa'ad bin Mu'az ya ce wallahi makoci na ne, ban ji labarin cewa yana da wata cuta ba, ina tsammanin lafiyar sa. Yace amma zan je in binciko labarin. Sai dai gidansa ya sallama, sai ya same shi a zaune ya yi tagumi, ya haɗa kai da gwiwa, ya tada kai ƙasa ya yi shiru. Yace Sabit, me ya faru? Yace a baka ga abin da Allah ya saukar ba, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli, zuwa ƙarshen aya, an tabata amalukum wa antum la tashurun. Ni kan wai babban murya gare ni, ma'ana yanzu da na je gaban manzon Allah dukkan aiki na duniya ya rushe, domin in ne sauti ba zan iya yin sauti kasa da sauti. Sai Sa'ad bin Mu'adh ya dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya labarta masa abin da Sabit ke ciki. Sai manzon Allah ya ce ka je ka ce da shi baya cikin yan wuta, shi kan yana cikin yan aljanna. Sai Sa'ad bin Mu'adh ya je ya garzaya a guje, je ce masa albishirinka, manzon Allah ya ce ka zo majalisi ba komai, kai kana cikin yan aljanna. To abin da wannan ke nuna mana ladabin sahabbai game da manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato kaga ba da gangan ba ma ya daga muryar, amma gani ke idan ya haka yayi laifi, kuma gani ke idan ya hakan, hakan zai iya bayuwa zuwa ga rushewar ayyukansa. To sai Allah ya
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
Allah ce innal ladzina yaghudduna aswatahum, lalle waɗanda suke sassauta muryar su inda Rasulillahi lokacin da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ulaika allazina imtahana Allah qulubahum littaqwa. Irin waɗannan su ne waɗanda Allah ya tace zuciyarsu, imtahana Allah qulubahum, ko ka ce Allah ya zaɓi zuciyarsu, ko ka ce Allah ya tace ya fitar da dattin da ke cikin zuciyarsu, domin shine imtihan, wato fitar da dattin da ke cikin abu. Littaqwa, domin taqwa ta samu gurbin zama a cikin zukatansu. Lahum maghfiratun wa ajrun azim. Irin wannan suna da lada, suna da kuma wato gafara ta musamman daga wurin ubangijinsu, suna kuma da lada mai girma dai daga wurin ubangijinsu. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari din bayan saukar waɗancan ayoyi guda biyu na farko, Wanda muka ce sanadiyyar saukar su shine abin da ya faru tsakanin Abubakar da Umar lokacin da ayoyin suka sauka, suka bayyana cewa a rinka sassauta murya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Daga nan gurin lokacin da duk Umar ya zo yana magana da manzon Allah sai ya rinka yi kamar rada, har sai manzon Allah ya ce me kace? Yace ai kaza kaza ya Rasulullah. Yace in wani kace ne? Yace wallahi ina nufin kaza ya Rasulullah. Ma'ana yana jin tsoron ya sauƙi daidai sautin manzon Allah ko ya murya sama da muryar manzon Allah. Ba yanda za a yi magana hatta yastafhimahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, har sai manzon Allah ya nemi karin bayani, wani kace ne ban ji me kace ba. Sannan hadisi kuma ya tabbata cikin Hakim, cikin Mustadrakul Hakim na Abu Abdullah al-Naisaburi, yake cewa lokacin da wannan aya ta sauka, sayyidina Abubakar sai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi anzala alayka alkitab la ukallimuka ba'da al-yawmi illa ka akhi sirat. Yace na rantse da wanda ya saukar da littafi a kanka, daga yau ba zan ƙara yin zance da kai ba sai dai ya zama kamar rada. Abubakar ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duka wannan abin da ke nunawa gaskiyar waɗannan sahabbai guda biyu da kuma falalar irin yadda ga abin da suka yi kafin saukar aya, bayan ayar ta sauka kuma sun fi kowa gaggawar yin aiki da ita. Ga irin alwashin da Abubakar ya ci gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga irin yadda Umar dan Khattab ya kasance baya iya daga murya din har sai manzon Allah ya nemi karin bayani wajen sa. To shi ne yake cewa innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, lalle waɗanda suke sassauta muryoyinsu yayin da suke magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum litaqwa, irin waɗannan su ne waɗanda Ubangiji ta'ala ya zaɓi zukatansu don takawa ta samu gurin zama. Lahum maghfiratun, suna da gafara ta musamman, wa ajrun azim, da kuma lada mai girma. Dan haka ko da yau bayan kaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da duk Allah ya kai ka Madina ka je ziyara kabarin sa, ba a bukatan daga murya a wajen, domin yadda a gaban sa inda yana nan ba a san daga murya, to haka ba a bukatan daga sauti a wajen kabarin sa. Yayin da ka je kai masa sallama, assalamu alayka ya rasulullah, ba wai sai ka yi da ƙarfi ba, kaɗan ɗin da kai ka furta ɗin nan Ubangiji zai isar masa cewa wanda ya yi masa sallama, kuma nan take Allah zai mayar masa da ransa kuma ya ce da cewa alaikum salam, kamar yadda hadisi din ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina jin bayanin wannan ya riga ya gabata jiya lokacin da muke magana akan umara. To sai dai wani bawan Allah yake cewa cikin duk bayanin da kai game da umara ka manta ba kai magana kan ruwan Zamzam ba, ba maganar ruwan Zamzam ne? To a faɗawa masu umara, a faɗa wa alhazai, Allah kai su lafiya, su sha ruwan Zamzam lafiya, kuma su ɗauko su tafi da shi gida. Ruwan Zamzam manzon Allah ya bayyana da falalarsa, ya nuna cewa ma'u zamzama lima shuriba lahu. Ruwan Zamzam ya danganta da niyyar da ka sha lokacin da ka sha shi. Dan ka sha shi da niyyar magance maka ulsa, Ubangiji ta'ala na iya ansa buƙatar ka ya magance maka ulsa. In ka tashi da niyyar magance maka zazzaɓi, Ubangiji ta'ala na iya ansa buƙatar ka ya magance maka zazzaɓi. Ma'u zamzama lima shuriba lahu ya danganta niyyar da kai. Da haka idan ka je ya kamata lallai ka ribaci wannan zamani wajen shan ruwan Zamzam. A cikin masallacin Makka duk ruwan da ka gani a cikin wata randa ko wata kula an ajiye za ka sha, in dai a masallacin Ka'aba ne ka tabbatar ruwan Zamzam ne. Haka a masallacin manzon Allah da ke Madina, duk ruwan da ka gani a cikin kula an ajiye da yan ƙananan kofuna ana sha, ka tabbatar ruwan Zamzam ne. Hukumar Saudiya ta yi wannan. Hatta masallacin Quba da ke Madina sai an ɗebo ruwan Zamzam an kawo cikin masallacin dan saboda sauƙaƙawa alhazai waɗanda suka je. Kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai sun kasance idan sun je aikin hajji ko umara ko wata ziyara ta kai su Makka, sukan yi wa juna guzurin ruwan Zamzam su ɗauko daga can gurin su kawo gida. Wanda ke nuna kenan a ce ya halatta kai ma in ka je ka samu jarka ka ciko ka kawo. Ko da ke mu alhazan mu galibi idan ka je inda ake auna kaya na alhazan Najeriya sai dai ka ga dila tuma tuma an ɗauko gumama, tsumma da gwanjo da silifar, wani ma har da shinkafa, wani ma da batirin mota, wani ma da kafireto na mota, haka za a gani. Amma idan ka je wajen alhazan Indonesia ko Malaysia sai ga kowa da irin yadda kan nan a hannu, duniya ba mu zo zama ba. Sai katuwar wato jarka ta ruwan Zamzam da zai ɗauka ya kawo mutane. Kaɗan ne daga cikin wanda suke dakon ruwan Zamzam su kawo shi gida. Da haka dai wannan shine ansar wancan dan uwa da wannan magana. Me kuma Allah ce?
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم.
Allah ce innal ladzina yunadunaka, lalle waɗanda suke kiranka min wara'il hujurati, ta bayan ɗakunan matayenka, zo daga bayan gida suna cewa ya Muhammad ukhruj ilaina. Haka idan sun zo suke kiran manzon Allah da irin wannan sauti. Allah ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurat, lalle waɗanda suke kiranka ta bayan ɗakunan matayenka, ta bayan gidajen matayenka, aktsaruhum la ya'qilun, mafiya yawan su la ya'qiluna, ba sa hankaltar matsayinka, ba su da fahimta game da babban matsayin da Allah ya baka na cewa ba a kiranka da irin wannan kira. Walau annahum sabaru, inda a ce za su yi haƙuri ba sai sun yi kira ba, hatta takhruja ilaihim, har ka fito da kanka zuwa gare su, la kana khairan lahum, to da hakan ya zanto shine mafi alheri a gare su. Wallahu ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai gafara ne, sannan kuma Ubangiji ta'ala mai jin kai ne. Wannan aya tana magana ne dangane da mazauna karkara, waɗanda Ubangiji ta'ala ya bayyana halin su a cikin suratu at-tauba, ya ce al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzala Allahu ala rasulih wallahu alimun Hakim. Wa min al-a'rab man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir alayhim da'iratu as-saw wallahu sami'un alim. Wa min al-a'rab man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin 'inda Allahi wa salawati ar-rasul ala innaha qurbatun lahum sayudkhiluhum Allahu fi rahmatihi inna Allaha ghafurur rahim. Abinda ayar take cewa al-a'rabu ashaddu kufra, mazauna karkara ɗin nan su ne suka fi tsananin bijire ba, su ne suka fi tsananin kafirce wa da'awar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ashaddu kufra wa nifaqan, kuma a cikin su ne aka fi samun yawan munafiki, rashin ikhlasi wajen riko da addinin musulunci, rashin ikhlasi wajen biyayya ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma wa ajdaru Allah ya alamu hudud ma anzalallahu ala rasul, ko da waɗanda suka yi riko da musulunci din kuma a cikin su ne aka fi samun jahilai, su ne mafiya cancantar Allah ya alamu hudud ma anzalallahu ala rasuli, rashin sanin, rashin gane dokokin da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan aya haka ta suranta mazauna karkara da suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan gurin aka fi samun waɗanda suka fi kafircewa manzon Allah, a nan aka fi samun masu munafunci, waɗanda suka riko da musulunci kuma za ka samu jahilci ya dabaibaye su, jahilci ya kanannaɗe su, ba su da cikakkiyar masaniya ko kyakkyawar fahimta game da dokokin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka sai Allah ya kasa su biyu, daga cikin su akwai waɗanda zakka ma in sun bayar yadda ka san ana bin su bashi sai da ƙarfi za a karɓa, to haka zakkan nan ma sai an tilasta a karɓa, gani suke kamar ƙwace manzon Allah ya mutu. Amma kuma daga cikin su akwai waɗanda ake samu cewa in sun bayar da zakka ko sadaka suna rikar wannan a matsayin wani kyakkyawan aiki da zai kusanta su zuwa ga Allah. To sai Allah ya ce ala inna qurbatul lahu, saboda wannan niyyar tasu Allah ya karɓi ciyarwar tasu, ya karɓi zakkar tasu a matsayin aiki da zai kusanta su zuwa ga rahmar Ubangiji. Ma'ana dai ayar na nuna mana idan mun ɗauki wannan mun haɗa da waccan yadda mazauna karkara suke a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma irin wannan hali, irin wannan yanayi shine kuma yake kasancewa a kowane zamani. In dai mutum ya zanto yana zaman, shine wai Imamu Shafi'i ke cewa in malami yana so ya shiga halin wayo ni yasu, to ya je kawai ya zauna. Shi domin idan je kawai ya zauna, inda zai yi shekara 100 yana koyarwa baya buƙatar muzakara, baya buƙatar sai yayi nazari, domin ɗan kankanin ilimi suke buƙata ta wanda za su yi sallah da ita. Ba buƙatar sai ka zo ka kawo ikhtilaful ulama'i da wani sarfu da wani nahawu da balaga da ka'idoji na usulul fiqh, ba wanda zai fahimce ka. Sai dai ka ce a ce wallahi wa atiyu rasuluhu, ku bi Allah ku yi manzon sa. Yace to kaga ilimin ka ba zai ci gaba ba, saboda mai ilimi yana ilimin sa na haɓaka ya ci gaba ne in yana samun ƙalubale, in yana samun tambayoyi irin wanda za su sa sai ya je gida ya yi bincike kafin ya zo faɗa, in yana samun wani ya yi masa raddi, a iya samun mai masa raddin ya fahimci ba daidai ba, a iya samun ya fahimci daidai kai ne kake kan kuskure. To wannan gwagwarmaya din ita take sa mutum ya ƙara gogewa a fagen ilimi, wanda a ƙauye ko babu yadda za a samu wannan. An gane ku? Idan saboda haka manzon Allah kuma ya faɗa cikin wani hadisi yake cewa dukkan wanda yake zaman karkara ba tare da yana zuwa birni neman ilimi ba, to zuciyarsa ce ta daskare ta gefe. Kamar yadda dukkan wanda kowane kurege ya gani ya bi, dukkan wani zomo ya wuce ya bi shi a guje, yake to sai ya zama da falalle.
Kamar yadda dukkan wanda ya zanto malam fada, kullum kana fada sarakuna ko kullum kana gamman hawo gidajen sarakuna, kana zaune a yi hira da kai, a saba Allah a saba manzon Allah, ba ka iya cewa haramun ne. Yace to dukkan wanda ya zama malam fada sai an fitine cikin addininsa. Shi yasa aikin malami idan ya je fada ya ce Allah ya ce annabi ya ce, sauran al'amura kuma sai aikin malami idan ya gaba da masu mulki ya faɗakar da su, amma in suka zama abokananka za ku zauna ku ci tare, ku sha tare, ku yi hira tare, to sai an fitine su game da addinin ka. Iri da mutu kuke ganin sarki ya saba wa Allah kuma ba za ka iya ce masa ba haka. Iri da mutu kana ganin wanda ke riƙe da gwamnati a hannunsa ya saba ma Allah kuma ka bi shi a kan. Ka'idoji guda uku din haka manzon Allah ya faɗa. Da haka kenan duk mutumin da yake son ya fahimci addini, in ma Allah ya jarrabe shi da zaman karkara, ya riƙa samun wani lokaci da zai zo birni ya sati ɗaya, sati biyu, ya koyi wani abu ya koma. In ma aikin da'awa ya kai can gurin ko kuma zama ya kai can gurin, in ba haka ba wuri ne da ke akwai ƙarancin ilimi, idan ko akwai ƙarancin ilimi akwai ƙarancin ma fahimtar addini. To irin waɗannan mutane su ne wanda in sun shigo gari za su kirayi manzon Allah, ba su san irin waɗannan ayoyin na la tarfa wa aswatakum fawqa sautin nabi ba, ba su san irin waɗannan ayoyi na la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Sai su dinga kiranka ya Muhammad da babban murya, ko ba da ƙofar gida ba. In suna tsammanin yana ɗakin Aisha sai su koma daga bayan rufin ɗakin Aisha, ya Muhammad ukhruj ilaina. In suna tsammanin yana ɗakin Hafsa, bayan ɗakin Hafsa zai min wara'il hujurati, ba daga ƙofar gida ba, bayan ɗakin za su koma daga bayan gida suna kiran da babban murya. Sai Allah ke lallashin manzon Allah cewa aktsaruhum la yaqilun, mafiya yawan su ba sa hankaltar matsayinka, mafiya yawan su ba sa hankaltar hukunce hukunce na addinin musulunci. Wannan la yaqilun din ka fassara ta da faɗin Allah a can cikin suratul Tauba, wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzalallahu ala rasul. Wannan ita ce ma'anar da za ta fassara maka wai. An gane ko? Walau annahum sabaru, inda ake za su yi haƙuri hatta takhruja ilaihim, har ka fito kai da kanka zuwa gare su, da kana khairan lahum, wato da hakan ya zama alheri a gare su. Wato wannan bayani duk na yi ne saboda waɗansu daga cikin mabiya ta farkin Shi'a suna kafa hujja da aya irin wannan wajen aibata sahabban manzon Allah. Sai su ce me za ka ce wai sahabbai suna da wani matsayi, gashi Allah da kanshi yake cewa aktsaruhum la yaqiluna. Sun manta da cewa ba dukkan sahabbai ne ke da wannan sifar ba. A'a, sahabban ma ba na cikin gari ba, innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurat, waɗanda suke zuwa daga ƙauye suna kiran manzon Allah daga bayan gida, su ne Allah ke cewa aktsaruhum la yaqilun. Wannan ko in mun ɗauka aktsaruhum la yaqilun, lalle haka ne, domin daga cikin su ma akwai wanda ya zo dan izgili ba dan musulunci ba. Daga cikin su akwai munafikai waɗanda ba musulmi ba ne, kamar yadda suratul Tauba ta ba da bayani, ashaddu kufran wa nifaqan. Amma daga cikin su akwai waɗanda masu ilimi ne amma sun yi abin bisa da kuskure, waɗanda aya ta ce wa ajru Allah ya lamu hudud ma anzalallahu ala rasul. To irin wannan ko da an zarge su da rashin hankali, an ce la yaqiluna, ba ana nufin ba su da hankali irin hankalin da da shi ne ake bambance tsakanin wani da mahaukaci ba. A'a, la yaqiluna ahkam Allah, ba sa hankaltar hukunce hukunce da dokokin Allah, saboda sai aya ta sauka su ba za su ji labarin saukar ta biki da sai sun zo ranar Juma'a, sallar Juma'a. A yi sati ana aiki da ita, an tsere musu da mako guda ana aiki da ayar musulmi ba. Kuma gashi ko da daidai da juya alƙibla da aka yi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka yana kallon Baitul Maqdis yake yin sallah. Haka bayan ya zo Madina sai da ya wata 16 Masjidul Aqsa yake kallo, ita ce alƙiblarsa. Daga baya sai Allah madaukakin sarki ya juye da alƙiblarsa ya riƙa kallon ɗakin Ka'aba. Qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Da wannan aya ta sauka, tun azhar ta sauka, sahabbai suka yi azhar da la'asar da magariba da isha'i, duk sun daina kallon Baitul Maqdis suna sallah, suna kallon Ka'aba suna sallah. Amma mutanen da ke unguwar Quba a bayan garin Madina ba su sani ba har sallah asubahi su Baitul Maqdis suka kalla suna sallah. Kaga ga su dab da Madina ma kenan. Kaga asiru Allah ya lamu da ma sallallahu alaihi wasallam ke gwargwadon nisan ƙauyen su, gwargwadon yadda za su jahilci addini, gwargwadon kusantar ƙauyen su da Madina, gwargwadon yadda za su san addini. Da haka ba an ce aksarhum la yaqilun, ba ta nufin aibata zababbu zarata yan binni yan cikin garin Madina wanda suke tare da manzon Allah, ba ta nufin aibata. Ana aibata imma waɗanda suke munafukai masu imanin baka, da masu ba munafukai ba, da masu ba musulmi ba ne ba. Imma kuma waɗanda ke su ma wato musulmai ne amma ba su da wadataccen ilimi, sai ya zanto aibata su ake ta fuskar rashin ilimi ba ta fuskar rashin imani ko rashin hankali ba. Ina fatan wannan ya warware. To sai Allah ya
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Hadisi ya tabbata cikin Musnad da Imam Ahmad dan Hanbal, wanda a karɓo shi daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi. Yake cewa sahabin da ake kira Al-Harith ibn Abi Dirar Al-Khuzai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya musulunta. Da ya musulunta ya ɗauki wani lokaci yana koyan dokoki na addinin musulunci. Manzon Allah ya sanar da shi hukunce hukunce na kalmar shahada da bayanin sharhinta. Manzon Allah ya sanar da shi hukunce hukuncen sallah da kuma bayanin zakka. Lokacin da ya tashi komawa sai ce da manzon Allah, a garin mu kan akwai manoma, akwai makiyaya, akwai ƴan kasuwa, akwai masu kuɗi. Ina son lokaci kaza idan yayi a tura da manzo na musamman wanda zai karɓo zakar dukiyoyin mu a kawo dan ka raba ga waɗanda suka cancanta. Suka yi wannan alƙawari da manzon Allah ya tafi garin su. Da ya je garin su, lokacin tara zakka ya shi da kansa ya tara zakkar mutanensa ya ajiye, yana jiran ɗan aike ya zo yau, ya zo gobe, ya zo jibi, ba ɗan aikin da sai ce to ko manzon Allah ya fushi da mu ne. Sai ya zaɓi zaɓaɓɓun mutanen da ya kira zuwa ga addinin musulunci suka musulunta a hannunsa, ya zaɓe su cewa ku zo mu je mu ji a wajen manzon Allah ko mun yi wani laifi ne ba mu sani ba. Suka taro dukiyarsu suka taho da ita. To a shi abin da ya faru shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayth cewa ya je ya karɓo zakar waɗannan bayan Allah. Da ya fito daga bayan garin Madina ya kusan zuwa wajen su, sai shaitan ya riya masa cikin zuciyarsa cewa in ya ji za su tafi. A madadin ya zo ya faɗa manzon Allah gaskiyar abu, sai ya zo ya ce da manzon Allah, ai na ji sun hada ni zakkar da ma dai magana sun yi yunkurin kashe. Da aka faɗa manzon Allah sun hana zakka, kaga sun karya ɗaya daga cikin rukunan addinin musulunci, kuma sun yi ƙoƙarin kashe jakadan manzon Allah. Sai manzon Allah ya naɗa rundunar yaƙi cewa a je a yaƙe su. Ko mun sani ga sun taho, rundunar yaƙin da manzon Allah ya tura ta fita daga cikin garin Madina kenan, sai suka yi katike da wannan bawan Allah Al-Harith ibn Abi Dirar Al-Khuzai shi da mutanensa. Suka ce, ya ina za ka? Yace Madina mana. Ku ina za ku? Suka ce garin ka za mu, da mun je da mun yake ka. Ba an ce maka wane ya je manzon Allah ya tura shi sai ya karɓo zakka ka kore shi ka barazana kashe shi? Yace wallahi tallahi ban gaishe ba, ganin sa ma bai. Sai suka juya suka je suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka faɗa masa. Kafin manzon Allah ya yi hukunci sai Allah ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun bi naba'in, idan fasiki ya kawo muku wani labari, fatabayyanu, te ku nemi bayani. At-tabayyun shine talabul bayan, talabu ma'rifati haqiqati shay, ƙoƙarin gane hakikanin al'amari, labarin da ya kawo gaske ne ko ba gaske ba ne ba. A wata kira'a, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatasabbat, wato ku yi tasabbuti. At-tasabbut shine sanin gaskiyar abu da bin diddigin al'amari har ka gane cewa gaske ne ko ba gaske ba ne ba. Ina fata an fahimta. Fatabayyanu, ku nemi bayani, an tusibu qauman bi jahala, dan jin tsoron kar ku aukawa mutane bisa ga jahilci, ku je ku far musu ku yaƙe su, Ku karkace su, ku ribace dukiyoyin su, fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku wayi gari kuna masu nadama daga baya akan abin da kuka aikata, in kun gane cewa kun ɗauki mataki ne bisa kure. Wa alamu, ku sani cewa annabi rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana tare da ku. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amr la'anittum, inda manzon Allah zai muku biyayya cikin mafiya, cikin da yawa daga al'amurra da kuke kawo masa da labarai da kuke bashi, inda a ce manzon Allah zai bi ku akai, la'anittum, wallahi da kun wahala, da kun halaka. An gane ku? Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, sai dai Ubangiji ta'ala ya kaunatar da imani a cikin zukatan. Hadisi ya tabbata cikin Tirmidhi, Sa'ad ibn Abi Waqqas yake cewa wannan fa manzon Allah ne ake masa wahayi, ga shi a tsakaninku kuma zarata zaɓaɓɓun sahabbai ke tare da shi, amma Allah ke cewa da manzon Allah ya bi tasu da sun halaka gaba ɗaya su karan kansu. To ina da ku yau, yake faɗa wa tabi'ai da suke zamani da shi wanda su ba su cikin sahabbai, ya ce ina da ku yau. To in ya zanto Sa'ad bin Abi Waqqas ko wani cikin sahabi ya faɗa ɗaliban su tabi'ai wannan magana, to ina ga mu yau? Idan aka ce za a bi shawararka, za a bi shawararka, za a tuntube ka, za a tuntube shi kan wani lamari na addini ba tare da an koma zuwa ga Qur'ani ko hadisi ba, in dai shawarar ka ce ko shawara ta, da ƙarshen ta mu halaka gaba ɗaya. A ce sai dai mu koma zuwa ga abin da Allah ya ce, zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga Allah ce law yuti'ukum fi kathirin min al-amr la'anit, ya ce da sahabbai inda manzon Allah na yi muku da'a a cikin al'amura masu yawa, to la'anikum, da kun wahala, ma'ana da kun halaka. An gane ku? Shine daidai da faɗin Allah ta'ala, walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum la fasadat as-samawati wal ardu wa man fihin bal atainahum bi dhikrihim fahum an dhikrihim muridun. Allah ke cewa inda gaskiya za ta bai wa son zuciyar mutane, a ce abin da suka so a mayar da shi kuma Qur'ani ya sauka a kansa, da gaba ɗaya duniya ba ta lalace. To amma Qur'ani na sauka ne don ya saba wa son zuciya. Wahayin manzon Allah na hadisai yana zuwa ne don ya saba ma zuciya, ya saba ma son zuciya. Saboda shi manzon Allah din kansa, dan haka ne ma aka ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. An gane ko? Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman. Lalle Ubangiji ta'ala imani zuwa gare ku ku mummunai ya mayar da imani shine abin ƙauna wurin ku sama da komai. An gane ku? Wa zayyanahu fi qulubikum, kuma ya ƙawata shi a cikin zukatanku. Wa karraha ilaykum al-kufra, kuma Ubangiji ya mayar da kafirci ya zama abin ki gare ku, wal fusuqa, da kuma fasikanci, wal isyan, da kuma sauran ayyukan sa. Ulaika humur rashidun. Irin waɗanda Allah ya baiwa wannan baiwa da yadda ya sanya imani ya zama abin ƙauna a wurin su, kafirci ya zanto abin ki. Irin waɗanda aka ƙawata imani a cikin zukatansu, aka mayar da fasikanci da ayyukan sako ya zanto shine a a zukatansu. Ulaika, irin waɗannan, humur rashidun, wato su ne waɗanda suke shiryayyu, su ne waɗanda suke kimtsatsu. Kuma wannan shiriya da suka samu kansu a ciki, fadlan min Allah, falala ce ta musamman daga wajen Allah. Ya zaɓe su da imani, ya zaɓe su da musulunci, wa ni'ima, kuma ni'ima ce da Ubangiji ta ala ya musu, ni'ima ta musulunci, ni'ima ta imani. Wallahu alimun Hakim. Ubangiji ta'ala shine alim, masani, sannan kuma shine Hakim, mai hikima cikin al'amuransa. Wato sai wannan aya ta sauka take sanar da manzon Allah nan gaba ko da wani ya baka bayani, kar ka yi gaggawar karɓan bayanin matuƙar mutumin fasiki ne, har sai ka bi diddigi. Dai in ba haka ba, da sai ka je ka auka wa waɗansu mutane ka yanke su ba tare da suna da haƙƙin da za a yanke su ba, tare da sun yi laifin da za a yanke su. To amma cikin rahamar Allah sai ya kasance waɗannan mutane sun taho har sai da suka zo Madina da kansu suka zo. Ubangiji ta'ala ya kaddara saukar waɗannan ayoyi, ga su, ga wanda ya musu ƙarya din, ga ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan abin da wannan aya take nunawa, fasiki in ya kawo labari ba a gaskata. Amma idan mutum ba a san shi da fasikanci ba, adali ne, in ya kawo labari za a karɓa. Dan kar wani ya mayar da wannan aya cewa duk wanda ya kawo labari kawai ya zama fasiki, ma'ana ba za a karɓa ba kenan. Dan galibi wadansu suna kafa hujja da ita, in wani zo cewa ne ya ce kaza, in na karɓa ne aiki da shi, ya ba Allah ce in ja kun fasikun bi na bayin ba bayyana, sai ce to shi wannan kana nufin fasiki ne? Ai ba kowa ba ne in ya kawo labari aka ce a diddigi sai fasiki. Da haka malamai suke kafa hujja da wannan aya bisa ga cewa ake khabar wahid al-adl hujja, mutum guda ɗaya wanda yake adali.
Maganarsa ko labarinsa hujja ce. Tunda Allah ce in fasiki ya kawo abu diddigi, wannan ya nuna in adali ya kawo ba kar a diddigi, za a karɓa ne kai. An gane ku? Dan haka Abdullahi dan Umar ke cewa mutane sun fito leƙen ganin wata na Ramadan, wannan ya leka bai gan shi ba, wannan ya leka ban gan shi ba, wannan ya leka bai gan shi ba, duk Madina ba wanda ya gani. Sai dai na gan shi, sai na je na labarta manzon Allah nace na ga wata. Manzon Allah sai ka gan shi? Sai eh. Sai manzon Allah ya ba da ke leka ya ɗauki azumi. A ce wannan ya nuna idan adali guda ɗaya kawo labari ana bi, ana karɓa, ba su sun kai biyu ba. Inda a ce kowane mutum da ya kawo labari za a rufe, da manzo Allah ya rufe maganar Abdullahi da Umar. Ga duk Madina gaba ɗaya shi ga wata, amma aka yi da ganin sa aka ɗauka. A lokacin wanda yake karɓar shaida ɗin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ku? Ɗaya kenan. Na biyu kuma har yanzu dai mu sake komawa dangane da matsalolin da yake a za su iya kawo maka. Za su iya cewa to a can in ka ce kaza, a nan me za ka ce? Ga shi kai da kanka ka tabbatar da hadisi cikin Musnad da Imam Ahmad ibn Hanbal cewa Walid ibn Uqba ga irin abin da yayi, kuma ga shi aya ta sauka ta nuna shi fasiki ne, me za ka ce game da shi? A nan gurin sai ka ce amsar da zan baka, Walid ibn Uqba na yadda yadda Allah ya nassanta cikin Alqur'ani cewa fasiki ne, ko muka duba cikin wancan nassi na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, eh ya aikata laifin da ake tuhumar da shi, na yadda cewa yayi wannan, amma saura da me ya dawo ma kan haka bai tuba ba? Allah ya yafe masa ko bai yafe masa ba? Manzon Allah ya roƙa masa gafara ko bai roƙa masa gafara ba? To annan ne kuma sai mu mai da kai cikin suratu Muhammad. Allah ce da manzon sa fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat. Ka sani cewa Allah shi kadai da abin bauta, sannan ka roƙawa zunubanka da kai, ka roƙi gafaran Ubangiji game da su. Sannan mummune maza ka roƙa musu gafara, mummune mata ka roƙa musu gafara. Shin Walid bin Uqba yana cikin mummune maza ɗin ko ba cikin? To kuma sai Allah ce laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansar allazina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alayhim innahu bihim ra'ufur rahim. Allah ya karɓi tuban al-muhajirun, ya karɓi tuban al-ansar, sahabbai din da manzon Allah gaba ɗaya an ce an karɓi tuban su, an yafe musu, innahu bihim ra'ufur rahim. Allah mai jin kai ne game da su. To Walid na cikin su ko baya cikin su? Sannan aikin sa na sahabbanta da yi kasance wata sahabi cikin sahabban manzon Allah, da kalmar shahadan da yake ɗauke da ita, da ƙaryar wannan guda ɗaya da yi a cikin tarihi, in ma yayi ta biyu, in yayi ta uku, da ƙaryar da za ka ɗauki wannan kissa ko wannan hujja ka zaki sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kaddara Walid guda ɗaya, an ji Walid yayi wannan, menene na hujjar kuma na zagin Abubakar ko Umar wanda ba shi ne ya kare ba, ko sauran sahabban da ba su ne suke ba? Shi kanshi wanda yayi annabi ya musu istighfari, tunda yana cikin mummune da aka ce annabi ya musu istighfari. Shi kansa wanda yayi yana cikin sahabbai da aka ce an gafarta musu. Kuma ko da a nan cikin wannan ayar ka lura an nuna akwai alama da ke nuna ya ce musu, domin an ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Lalle yana cikin wannan kira na faɗin ya ayyuhal ladzina amanu, Walid na in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. In fasiki ya zo da labari ko kare ta ba ce ai ba ta kai abu diddigi, ba za a yadda ba, sannan ko ba za a yi ba, ba za a kare ta ba. Inda kafiri ne, in kafiri ya kawo labari za ta kaga ba za a abin nan ba saboda haka waɗannan dai duk ya kamata mu kalla. Sannan a ciki kuma aka nuna ake fasikanci daban, kafirci daban. In ya yi aikin da za a ce masa fasiki baya nuna cewa ya kafirta, domin Ubangiji ta'ala ya ce wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Sai wannan nuna al-kufr daban da al-fusuq, al-fusuq daban da al-isyan. A ce kenan al-fusuq daraja ce ta sako da take kasa da al-kufr, al-kufr ne a sama, sannan al-fusuq, sannan al-isyan. An gane ko? Al-kufr ne shine mutum ya kafirce ma Ubangiji. Al-fusuq kuma abin da Allah ya haramta yake yi sai ka ki ko kai sakaci ba kai ba. Sannan kuma wato ainihin al-isyan kuma kamar an ce wato al-fusuq abin da aka wajabta, abin da aka haramta kai, al-isyan kuma abin da aka wajabta kake. An gane ko? Abinda aka wajabta aka ce yi kaza sai ya kasance ka yin abu, to sai zanto wannan shine al-isyan. Waɗansu kuma suka akkasa shi, wato al-fusuq sai.
Zanto an wajabta abu an ce yi kaza sai ka ki. Al-isyan an haramta an ce kar kai kuma sai ka je kai. Dan sun kafa hujja da cewa wasa Adamu rabbahu fa gawa. Wato kaga annabi Adam an hana shi ne ci sai aka ce asa, kaga zan isyan. Ina fatan kun bayyana wannan. A taƙaice da wannan ya nuna mana fasikanci laifi ne, amma yana ƙasar kafirci. Ba in za idan mutum ya aikata fasikanci ka sai ya kafirta. Har yanzu ya koma kenan babu wata hujja da in shi'a za su makalkale da ita a nan gurin wajen cewa wato ainihin sahabban manzon Allah wato mutane ne wanda yake ba na kirki ba. Ubangiji ke fadlan min Allah wa ni'ma, falala ta Ubangiji daga gare shi, sannan kuma ni'ima ce, wallahu alimun hakim, Allah masani ne sannan mai hikima. Eh, ba fasar wallahu ghafurur rahim ba. To wallahu ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala ghafur ne sannan kuma rahim. Ma'ana dukkan wannan hujja ce kan cewa ko da abin da suke na baya da aka ce aktsaruhum la yaqilun, ka ɗauke shi a matsayin laifi wanda eh laifin ne karanta ladabi ga manzon Allah, rashin yin ladabi gare shi. To amma da ƙarshe Allah ce walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim kana khairan lahum, sai kuma ya ce wallahu ghafurur rahim. Ma'ana abin da suke suka garin su ne an gafarta musu, an jikan har yanzu dai ba za a aibata su. Ina ba dan fahimta. To sai Allah ce
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah ce wa in ta'ifatan min al-mu'minina qatatalu, idan an samu tawaga guda biyu cikin mummunai iqtatalu wanda suka yaki da juna, suka yaki juna, fa aslihu bainahuma, to ku waɗanda ba ku cikin yaƙin ku sulhunta tsakanin ku sasanta tsakanin. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗaya daga cikin tawagar bayan sun yi musu sulhu sai ta je ta zalunci yar uwarta, to fa qatil allati tabghi, ku taru gaba ɗaya ku yaki ita ƙungiyar da ta yi ta'addanci kan yar uwarta bayan an yi sulhu, hatta tafiya ila amrillah, har sai ta dawo zuwa ga al'amarin Allah, har sai ta dawo zuwa ga umarnin da Allah madaukakin sarki. Fa in fa'at, idan an ci sa'a ta dawo kan daidai, fa aslihu bainahuma bil adl, to sai ku sulhu a tsakanin su ta hanyar yin adalci, wanda yake mai gaskiya ku tabbatar masa da gaskiyarsa, wanda yake mai ƙarya ku tabbatar da ƙaryarsa ko kuskuren sa gare shi. Allah ce wa aqsitu, kuma ku yi adalci, kar ku yi sarkai idan kun zo yin sulhu tsakanin masu hukuma guda biyu, mutum ne da mutum, ko mace da mace, ko mace da namiji, ko waɗansu jama'a da wasu jama'a, wata tawaga da wata tawaga, wata ƙungiya da wata ƙungiya. Lokacin da duk suka zo suna husuma, in kun zo yin sulhu tsakanin ku yi adalci, kar ku nuna wani namu ne za mu goyi bayan sa, kar ku nuna wani ba namu ba ne kuma za mu juya masa baya. Wa aqsitu, ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin, lalle Ubangiji ta'ala yana son masu adalci. Allah ce innamal mu'minuna ikhwa, sanan dai kadai mummunai yan uwan juna ne, fa aslihu baina akhawaykum, ku yi sulhu a tsakanin yan uwanku guda biyu in suna husuma da juna, wattaqullaha la'allakum turhamun, kuma ku tsare dokokin Allah ko ajikanku. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim da Anas bin Malik, Allah ya kare ta gare shi. Wata rana waɗansu cikin sahabbai suka ce da manzon Allah, me zai hana ka kai ziyara ga Abdullahi bin Ubay bin Salul? Me yawa idan ka kai masa ziyara gida, tunda mutum ne mai son girma, ko wannan ya sa ya daina munafunci yayi ikhlas. Ka san wani na so a ce ai an ziyarci, ai har nan wane ya zo, yanzu yanzu wane ya tashi daga nan, ka je kai masa ziyara ba. Mai yiwa ko da shi bai shiri ba a samu cikin mutanen sa waɗansu. Manzo Allah ya ce haka ne aka ce. Sai manzo Allah ya ce a tsora wa jakin sa sallallahu alaihi wasallam. Jaki. Manzo Allah ya hau jakin sa, sahabbai suna tafi tare da shi.
Da suka je daidai wajen Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, sai ya tsawa ga manzon Allah ya ce illaika anni laqad azani natmu himari, ita muka bani waje da Allah warin jakinka ya dame ni. Dan kaskantar da manzon Allah, wato ya faɗi wannan magana dan muzanta manzon Allah, dan kuce gare shi. Sai wani cikin sahabbai ransa ya fashi cikin mutanen Madina, ya ce kai aduwallah, la imaru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam atyabu min karihati. Yace wallahi kaifin jakin da manzon Allah ya hau ya fi kaifin ka, wari kake kai kanka san ma da jaki. To wannan fusata da wannan sahabi yayi, sai yan fadar Abdullahi bin Ubay bin Salul sai daga cikin su shi ma ya fusata. To shine ta aka rinka husuma da juna. Cikin yan fadar ta ba ko waɗanda suke su ma musulmi ne, amma tunda an fusata nasu sai suka tsaya suna ba shi kariya. Waɗanda suka zo da manzon Allah su kuma suna kare wannan bawan Allah da ya mai da martani ga Abdullahi bin Ubay bin Salul. Sai ya kasance ana ta dukan juna, ana ta ba mu ta iska da tankar dabino da kuma takalma da menene, ana ta dukan juna. Sai Allah ya saukar da wannan aya, wa in ta'ifatan min al-mu'minina taqtalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adl wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin. Hadisin yana cikin sahih Muslim. Da haka sai ya kasance manzon Allah da sauran ragowar sahabban da ba su shiga cikin rigimar ba sai suka zanto masu sulhu tsakanin waɗannan guda biyu, tsakanin mabiya Abdullahi bin Ubay bin Salul da mabiya wannan mutumin da ya mar musu da martani lokacin da ya faɗi bakar magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan sai yake nuna mana a ce yaƙar juna aiki ne na sabo, kaba'ira ce, amma dan mun yaki juna ba a cewa mun fita daga cikin addinin musulunci, dan mun yi faɗa da juna ba a cewa mun fita daga cikin addinin musulunci. Ko da an samu tsautsayi wani ya kashe wani, wani ya kona dukiyar wani, abin nan da ya na kisan kan ɗan uwansa ta'addanci, kaba'ira, ana masa barazana da gidan wuta, amma baya nuna cewa ya kafirta ya bar addinin musulunci. Kun bai wannan da kyau? Kar wani ya mayar da martani da wannan akan wannan zance da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa idan takal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi nar. Manzon Allah sai idan musulmi guda biyu suka fuskanci juna da takubbansu, da wanda aka kashe da wanda ya kisan duk suna cikin wuta. Sai sahabbai suka ce hadal qatil, mun yi da wannan mai kisa, amma fa ma ba mu maqtul, shi wanda aka ce me laifin sa da zai shiga wuta? Sai manzo Allah ce li'annahu kana harisan ala qatl sahibi, domin shi kansa yana kwaɗayin kashe dan uwansa, inda ya samu nasara da shi ne zai fara kashe. Wannan mugun nufin nasa shi ne zai kai shi wuta a ranar tashin kiyama. Ka kara ma da wani hadisin da manzon Allah ke cewa la tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'd, kar ku zama kafirai a bayana ta yadda sashin ku zai rinka fille wuyan sashi, ta yadda waɗansu daga cikin ku za su rinka kashe waɗansu. Ma'ana sai ya nuna kamar kisan kai da menene kafirci ne. To a gaskiya ansar da ake bayarwa game da wannan hadisai, kasancewar annabi ya ce al-qatil wal maqtul fil nar baya nuna da al-qatil din da al-maqtul din sun zama kafirai. Domin kamar yadda muka faɗa tun kwanaki cewa idan an tashi ranar tashin kiyama ana kasa mutane ne kashi uku. Yan aljanna tsantsa su ne masu imani waɗanda ayyukansu na gari suka rinjaye ayyukansu na barna, wannan za a ɗauke su ne a sa su aljanna a karan farko, babu su babu wuta. Kashi na biyu, kafirai waɗanda suka mutu ba imani, za a ɗauke su ne tsantsa a jefa su cikin wuta. Kashi na tsakiya, waɗanda suke khalatu amalan salihan wa akhar sayyi'a, irin wanda sun cuɗanya aiki na gari sannan kuma sun yi wani aiki mummuna, to wannan sai aka ce asallahu an yatuba alaihi inna Allaha ghafurur rahim. Ana tsammanin Allah ya gafarta musu, akwai babban sa rai. Abun nufi a iya musu azaba da wuta, amma ba za su dawo a cikin wuta, ƙarshe za a cire su a kai su aljanna saboda fatan rahmar Ubangiji. Da haka dukkan wanda ya aiki na fasikanci, ko da aikin an yi maganar akwai wuta a ciki, kar ka ɗauka cewa dan an ce aiki kaza mai shi zai shiga wuta, wannan ya nuna ya zama kafiri. A'a, wannan su ne nususun da ake kira nususul wa'id, wanda in Allah ya ga dama zai iya gafarta wa mutum, saboda cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Idan ko Allah ya ga dama zai iya kare mutum da azaba, to sai dai ba zai dawo cikin wuta ba, ƙarshe za a cire shi a kai shi aljanna saboda imanin. Idan muka faɗi wannan sai ka kanka ya waye, ba za ka dawo ka kafa hujja da al-qatil wal maqtul fi nar ko kuma la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Domin gashi Allah ya ce wa in ta'ifatan min al-mu'minina iqtatalu Ya tabbatar musu da abin da ake kira al-iqtisal, sun karkace juna ko sun yi fada da juna ko sun doki juna, amma bai ƙwace musu imani ba. Dai ce wa in ta'ifatan, sai ce minal mu'minina, bai ce min al-kuffar. Asbata alaihim al-qital wa asbata alaihim ism al-iman. Ga imani da tare su, amma ga yaƙar juna, wanda ke nuna yaƙar juna din kaba'ira laifi ne, zai iya kai mutum ya shiga cikin wuta, amma baya nuna cewa mutum ya kafa. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Wurin ka gurin karɓar abin da nake faɗi yau, maganganu ne waɗanda suke na lungu sosai da sosai. Ko da sun suka gabata a baya, maimaita su ba zai zama aibi ba, saboda akwai masail da dama na addini in mutum bai sami abin da ake kira usul ba wanda zai kira a kansu, sai ya samu kansa cikin kuskure da dama da ya ga dan uwansa yayi laifi ko ya aikata kaba'ira ya kafirta shi, ta ga shi da cikin matsayin khawarij kenan, ko ya aikata wani abu ya ce ba za a yi masa rahama ba, ka ga shi da cikin mazhabin mu'tazilawa, sai mutum ya halaka ba tare da ya sani ba. An gane ko? Da haka Allah ce innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum, ku sasanta tsakaninku da juna, wattaqullaha la'allakum turhamun, kuma ku tsoraci Allah ta'ala ko ajikanku. Sai Allah ta
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la yaskar qaumun min qaumin, kada waɗansu mazaje su yi izgili ga waɗansu mazaje, asa an yakunu khairan minhum, mai yiwa su waɗanda ake musu izgili din, ake musu dariya, ake musu ba, aka ɗauke su ba da matsayi ba, su kasance su ne mafiya alheri sama da masu izgilin, sama da masu aibata su din, sama da masu musu gori din. Wala nisa'un min nisa'i, kada waɗansu mata su yi wa waɗansu mata dariya, su yi musu izgili, su yi musu sewa, su aibata su, asa an yakunna khairan minhun, mai yiwa waɗanda ake wa dariya ɗin nan aka aibata su, su zanto su ne ababen ƙauna a wurin Allah sama da waɗanda suke musu. Wato dai kar ka daina ɗan uwanka musulmi, kada ki raina ƴar uwarki musulma, kada ku raina ƴan uwanku musulmi ku maza, haka kuma mata kar ku raina ƴan uwanku mataye musulmi, ko da kuwa suna da ƙarancin matsayi a cikin mujtama, a cikin society. Mijinta ya zanto ba mai matsayi ba, ta zanto tana tafiya da silifar, ta zanto tana tafiya da atamfa yar UNPL a Kaduna ko KPL, ke kuma kina sa wani lesi na bunƙasa da kafaita da wani yaɗi mai tsada. Kada wannan ya sa ki yi wa wancan girman kai, ko dan kina matar wani sarki ko kina matar wani gwamna ko kwamishina, kar wannan ya sa ki yi wa matar talaka kallon rai, kallon wulakanci, kallon hadarin kaji. Mai yiwa Allah ya fi ƙauna shi sama da shi. Haka kai ma dan kana da wani matsayi na sarauta, na mulki, da mukami, da kuɗi, da bunƙasa, kada wannan ya sa ka rinƙa wa sauran mutane kallon rai. Mai yiwa wanda ka raina ɗin nan ya fi ka matsayi a wajen Allah ta'ala. Wanda kake wa kallon hadarin kaji ɗin nan yana da babban matsayi a wajen Allah, amma kai baka sani ba. Shine la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Da haka hadisi ya tabbata cikin Bukhari, manzo Allah ke cewa rubba ash'ata aghbar law aqsama ala Allah la bar. Yaso da dama za ka ga mutum kansa a takuɗe ko taje kansa bai samu sukuni yi ba, gashi cikin kura saboda talauci da wahalar rayuwa, amma law aqsama ala Allah la bar, da zai yi rantsuwa ya ci bashin rantsuwa sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa. Inda zai rantsa ya ce wallahi yau za a yi ruwa, sai Ubangiji ya aiko girgije ko ya bi a yi na minti 5 dan kar wancan kafara ta kama, saboda matsayinsa wajen Allah, amma ga shi ba kowa ba. A wata ruwaya wata ba Bukhari ba ya ce rubba ash'asa akbar madfu'in bil abwab, irin wanda kila in ya zo zai shiga wata ƙofa ko wani ofisi zai ce kai malam mai kake nema, ko ma baya.
Amma da zai rantsuwa sai Allah kuma da rantsuwa saboda matsayinsa. A cikin mata ko yake rubba kafiyatin fid dunya ariyatin yawmal qiyamah. Daga cikin masu takama da ado da les ko wata atamfa mai tsada ko wani yadi mai alfarma, ranar tashin kiyama za a tashi ta tsirara. A ce kar ki raina ƴar uwarki musulma, ki kaunace ta, ki ja ta kusa da ke. Kar ka raina ɗan uwanka musulmi, ka kaunace shi, ka ja shi kusa da kai. Amma a yau idan ka je wajen ɗaurin aure, in maza suka taru, sai ka zo wajen zaman mala'u daban. Ba yanda za a yi wai mutum ya zo wurin zama ya ga nan tabarmar talakawa ne, can tabarmar su wani da wani ne, ya kasance ya zama cikin talakawa, yana ganin kaskanci. Dan shi ya sha bamban da shi. Ko ladabin zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa kuma yadda yake kenan a ka'idar sa, lokacin da zai zo wajen zama ya samu jama'a suna zaune, ƙarshen abin da ya samu, ƙarshen fili da ya samu ranar wuri a nan zai zauna. Baya ƙetarewa ya ƙetarewa ya matsa lamba har sai ya shiga kan gaba. To kai ma musulmi haka ya kamata kai. Yan uwanka suna zaune gefen tabarmar da aka bari ba kowa sai ka zauna. Idan sun karrama ka suka ce matso, an matsa dan ƙara matsowa, to sai ka matso. Idan wani ya tashi ya ce zo ka zauna, kar ka zauna, ya saba ka'idar wajen zama. Haka manzon Allah ce kar wanda ya tashi ya bayar da wurinsa dan wani ya zo ya zauna. Kai kuma in wani ya tashi ya ce a zo nan gurin ka zauna ni na bar maka, kai kuma kar ka zauna. Manzon Allah ya ce ya tafassa a dan marmasa. Kuma nassin Qur'ani ba ta tafassahu ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa Allahu alladhina amanu minkum wal ladina utul ilma darajat. Wannan shine ladabin zaman tare. Duk wannan domin kar mu ga bambanci tsakanin mu da juna. Gashi a kusa mai alimi kirgo haramun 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 wanda bai halatta ba mummuni, bai halatta ba baligi, bai halatta har zo wa ru'yatul fadli al ghairi. Ganin kai kana da fifiko akan wani haramun ne, ganin ni mai mukami ne, ganin ke ce matar wani, ke ce wanda kaza, mai mukami kaza, mai matsayi kaza, mijinki kaza ne, babanki kaza ne. Duk wannan ba zai miki amfani ba ranar tashin kiyama. Fa idza nufuka fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Idan an yi busa cikin ƙaho ba maganar dangantaka, ba maganar dan wani jikan wani, ba maganar matar wani, ba maganar kanin matar wani. Fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Faman thaqalat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Wanda suke ne su yi nauyi saboda ayyukan alkhairi, kaskantar da kai da tawazu, to irin waɗannan su ne waɗanda za ka samu al-muflihun. Amma wa man khaffat mawazinuhu fa to wannan fa ulaika allazina khasiru anfusahum fi jahannam khalidun. Allah maɗaukaki ya tsare mu. Da haka ake son mutum ya zanto mai fuskantar da kai. Banza Allah ce mai girman kai ba zai shiga aljanna ko da gargadan ƙwayar zarra na girman kai in akwai a zuciyarka ba za ka shiga aljanna. Sai wani sahabi ya ce a'a, muna so mu ga mun sanya riga mai kyau, wando mai kyau, takalmi mai kyau, shin wannan ba cikin girman kai? Sai manzo Allah ce a'a, wannan ado ne, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ubangiji ta'ala mai tsafta ne na son masu tsafta, Ubangiji ta'ala mai ado ne na son masu ado. Babu laifi ku yi tsafta. Yace abin da ake kira da girman kai shine basarul haqq, a faɗa ma gaskiya da ki karɓa, wa ghamtun nas, da yi wa mutane kallon raini, wannan shine girman kai. An gane ko? La yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun. Allah ce wala talmizu anfusakum, kada ku aibata kawunanku. Abin nufi kar ku aibata junanku, domin in ka aibata ɗan uwanka musulmi kamar ka aibata kanka ne, saboda ka'idar innamal mu'minuna ikhwa. Idan kin aibata ƴar uwarki musulma kamar kin wulakantar da kanki kenan, saboda ka'idar innamal mu'minuna ikhwa. Yasa Allah bai ce kar ku aibata wani ba, sai ce la talmizu anfusakum. Dan in ka zage ni ka zage kanka kenan, in ka aibata ni ka aibata kanka kenan, in na aibata ka na aibata kaina kenan, in kin aibata ta kin aibata kanki kenan. Shine la talmizu anfusakum, kar ku aibata junanku. Allamzu a larabce wato shine aibata mutum ta hanyar harshe, kamar yana zuwa ka nuna shi ga sunan wani, ka ambata da harshe ga sunan wani na zuwa, kana da shi kafin ya zo, ko ka faɗa masa ba'a, ka yi masa ba'a, wani ai babbar kafa gare shi, wani kan ai dogo ne dololo, wani kan ai dan gajere ne kundin shi, wanda kan kin ganta wata yar kunda ita ke da Allah gafara, da sauran maganganu irin wannan. Wannan shine allamzu, la talmizu anfusakum. Sai Allah kuma ce wala tanabazu bil alqab. Malamai na bambance tsakanin alhamdu Da allamzu, da cewa alhamdu shine yin abin a aikace kamar kimta ido. Wani na zuwa kaɗan kimta ido ga wannan na zuwa, ko kaɗan yi nuni baki ko mutum. Eh, kin ganta nan da wata kodaddiyar a kan fata. Ka san mata suna haka musamman a gidan biki. Kin ganta nan da wani takalmin ta. Ai muna ɗari biyar ake so mu. Jera kawai mala. Irin wannan wato da aikace kenan. Allamzu kuma wato ta hanyar harshe. Aikata mutum ta hanyar harshe. Alhamdu abin nan. To wannan gaba ɗayan su kuma ayyuka ne na sabo. Shi yasa Allah ce wailun likulli humazatin lumaza. Humaza sifa ce ta mubalaga na mutumin da ke aibata mutane ta hanyar ishara da hannu ko kyafte ko kuma to nuni da baka, ga wani nan, ga tuwanta nan, ga kaza. Lumaza mai aibata mutane da baka dan da nan yawa wannan ba kamar irin yan gambara ke ya maka zambo ya ba. To Allah ya ce wailun, wanda wailun nan wadin fi jahannam, wani rami ne na wuta cikin wutar jahannama. Aka ce li kulli humaza, da mai da ya tabbata ga dukkan mai yawan aibata mutane. Lumaza mai wato ainihin aibatawa da baki, humaza ko mai aibatawa a aikin. Sai Allah ce wala talmizu anfusakum. Sai kuma Allah ce wala tanabazu bil alqab. Yana daga cikin Allah din. Kun ji Allah ce allazina yalmizuna al-mutawwi'ina min al-mu'minin. Wani yayi sadaka da dukiya mai yawa sai ka yare wannan ba kuɗin da gana gina wani masallaci ana wani kaza kan ne. To kaga wannan aibata mutum kenan. Sannan idan wani ya ba shi kaɗan ka ce kada Allah ka ji ana magana manyan manyan maganganu sai ka kawo wata naira ɗaya wata ya dige naira shi ma duk wannan zai shiga ciki aibata mutum. Sannan daga cikin su akwai wanda Allah ya ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, daidai da rabon zakka idan manzon Allah ya ba wani ya hana wani, wanda aka hana su sun yi da manzon Allah. A yau ma duk ba akwai irin wannan ba. Kaga duk wannan yana nuna mukami ba kuna. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. At-tanabuzu bil alqab akan ce wato ainihin shine jifar mutum da sunan da baya. Za mu fahimci wannan in mun koma hadisin Abu Dawud, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, galibin mutanen Madina suna da wata al'ada, ba wanda yake da suna ɗaya, daga mai suna biyu sai mai suna uku. To manzon Allah bai sani ba suna ɗayan shine na gari, na biyun na banza ne, da na uku duk sunayen banza ne. To amma na kiran mutum da su, sai ya zo sai kira mutum da sunan da baki wani ba, sai a yayin Allah ya ce kai wannan suna ai wani baya to in yi zai ya to ba sunan sa muke nan kuke kiran sa sai ai wannan sunan da banzan ne ga ni girkin nan ne. Sai Allah ya saukar da wannan aya wala tanabazu bil alqab, ku daina jifan juna da lakabi mara kyau. Shi lakabi in mutum ya yarda da shi in shi ya kuci babu laifi. Kamar a ce Muhammadu fari, Muhammadu dogo, in yana son dogon baya kushi idan an faɗa babu laifi. Laraba fara, Laraba baka, in tana son bakar ko in an faɗa ba ta damuwa babu laifi. Amma lakabin da duk mutum baya kuma ya kasance an faɗa masa, to wannan ya zanto at-tanabuzu bil alqab. Wala tanabuzu bil alqab. Bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman. Suna na fasikanci ya munana bayan an yi imani a dinga kiran juna da sunan fasikanci. Ka ko ɗalibai akwai irin wannan, duk wanda kuke sakandare tare ko firamare ko har aka zo jami'a sai ka ji akwai sunayen banza da ake kiran juna. Wani baya so saboda ka'idar ɗalibta sai an samu wannan kakaci da wasa da juna. Yo ɗalibi malamin sa ma bai ƙyale shi. Wata rana na taɓa shiga aji na cewa ɗalibai ya suna na, suka ce Ja'far. Na ce a wannan suna na kenan wanda mahaifi na rasa, amma tsakanin ku da Allah me yin suna na da ku ɗalibai kuka samu? Saboda ka'idar ɗalibai sun malamin ku sun samu. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko ɗalibai maza ko mata, sai wannan ya kallo ne sai wannan nace wallahi na tabbatar kun samu suna, sai dai ban sani ba. Na san in zan shigo za a ce gashi nan, ba za a ce ga Ja'far nan zan shigo ba, wancan sunan za a faɗa. In na fita ma haka za a faɗa. Duk malamin makaranta ya san wannan, duk ɗalibai da suke ɗalibta sun san wannan. To duk lakabin da za a sa in mutum baya so haramun ne a kira shi. Shi da Allah ce bi'sa lismul fusuq ba'da al-iman. Sai Allah ce wa man lam yatub, dukkan waɗanda ba su tuba ba fa ulaika humuz zalimun, irin waɗannan su ne azzalimai. Ya bayyana gare mu cewa lalle wannan sura ta amsa sunanta suratul akhlaq, dabi'u na gari da alayya. Wannan fa kusan in ce mun yi rabi kenan, sauran na tafi. Da haka lokaci ya riga ya ja, sai mu dakata nan gurin. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allazi tasmudu ilayhi al-khalaiq bi hawaijiha, wanda gaba ɗaya halittu suke nufata da bukatun yadda ƴan adam suke nufata shi da bukatu a ƙasa,